Gwamnan jihar Neja Umar Bago, wanda aka sace ɗalibai sama da 300 a makaranta a jihar sa, ya yi wani zargi na cewar kalaman shugaban Amurka Donald Trump shine ya ƙara haifar da hauhawar sace-sacen 'yan bindiga da garkuwa da mutane da suke yi a Najeriya. Kazalika Bago ya ƙara jefa zargi da alamar tambaya akan makarantar St Mary da aka ɗebi ɗaliban na adadin waɗancan ɗalibai alƙalmansu da ake magana sun haura ma 300. Bago ya bayyana haka ne a zantawarsa da kafar BBC a wannan rana ta ranar Laraba 26 ga watan 11 na shekarar 2025.
Makarantar a nan baya an rufe ta saboda maganar rashin tsaro da yake wannan yanki. Kuma na ji daɗin da ke cikin tafi har wurin kin ga yadda makarantar yake a tsakiyar kurmin daji yake. To ba mu san lokacin da aka zo aka buɗe wannan makarantar ba. To amma yanzu ba lokacin da za a ce ka faɗa na faɗa ba ne, maganar shine yara sun bace. To amma mutum ya tsaya ya ce an sace yara 300 da wani abu, shine akwai ƙalubale a ciki. Na farko, an shiga makaranta ɓangaren firamare an yi harbi da bindiga. Wayansu sun tsorata da 'yan sakandare da farin sun gudu, kuma wayansu a cikinsu sun fito daga daji, mutum 51 jiya akwai labarin da aka ce an gane su har sun shiga gidajensu da wurin iyayensu. Na biyu shine mun riga mun buɗe rajista yanzu tun jiya cewa duk wanda ɗan shi ya ɓace da yake wani makarantar ya zo ya cika, ya ci ga ɗan shi ne, bamu sunan ɗan shi da komi, dan mu duba abin da coci ta ba mu, makarantar ta ba mu, da kuma abin da iyayen za su ci. Amma daga jiya har yanzu mutum 14 ne suka cika wannan rajistan cewa ƴaƴansu ba su gansu ba. Na biyu kenan. Na uku shine kuma bara mu yanke cewa ba sace yara ba, akwai masu garkuwa da mutane, ba ma yaran nan kaɗai ba, ana garkuwa da mutane, amma nan ban ya tsoratar da mu, ya tsoratar da duniya. Kuma wannan abun shine dole mu yi hankali, mu yi la'akari da zaman lafiyar Najeriya. Kada a nuna cewa don wayannan mutanen 'yan bindigan nan da wayannan 'yan masifa nan da suke yawo ba komai suke so su hada ba, su hada masifa. Tunda suka ji maganan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine wannan abin ya tashi. Saboda haka maganan da Donald Trump ya yi ya haifar da wannan masifan ya karu a Najeriya. Kuma kowane ɓangaren Najeriya zaki ga cewa ana nan ana harhare da irin wannan abu, shi yasa kuma muka kulle makarantu dan dai mu yi rigakafin wannan masifa din. Saboda haka dole makarantar nan ta buɗa ma gwamnati da jami'an tsaro kirjinta, a duba a bincike wannan abin, sannan a san lallai abin da ake. Wayannan yaran da aka ce an dada mutum 51, bai kamata a ce an kai shi an ce su koma gidajensu ba. Ya kamata a tara su ne, jami'an tsaro ta bincike su, likitoci su duba su lafiyar su, sannan a samu labarin ta ina ne aka tafi da ku, ina ne suka je, su waye, kamar me suke da shi, a samu labari a gare su. Wannan labarin zai taimake bincike a wannan abu. Amma an ce mutum 51 sun dawo kuma haɗa su da iyayensu, to wannan shine ka ƙalubale a cikin tsakanin wannan labarin.
Wannan yana zuwa daidai lokacin da wasu rahotanni suka bayyana akalla ɗalibai sama da ƙwaya 51 sun kuɓuta daga hannun 'yan bindiga tare da komawa gidajensu. Duk da Bago, kamar yadda kuka ji, ya jefa alamar tambayar buƙatar waɗancan akalla mutum 50 da aka bayyana na su bayyana domin samun bayanai daga gare su da zai taimaka wajen a cimma waɗancan 'yan bindiga da sauran mutanen. Ya kuma nana ta cewar yanzu haka an samu nasarar samun ganin su ma wasu ɗaliban har guda 11. Wannan duka yana zuwa bayan afkawa makarantar St Mary da aka yi a jihar ta Neja tare da awon gaba da ɗalibai da aka yi a makon da ya gabata. To amma ga dukkan alamu na nuna cewar kamar akwai rashin jituwa a tsakanin gwamnatin jihar da kuma wacce makaranta ta St Mary, duk da cewar gwamnan ya bayyana cewa ba wannan ne yanzu mafi muhimmanci ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.